Shin me kuke tunani? Har yanzu ina cikin garin Maiduguri Day 5, kuma yau na zo da sabon salo asibitutuwa. Ku zo mu je mu ga yadda za ta kasance. Let's go!
Kuɗi ne ₦1,350,000 na ringa haɗa su 5,000 5,000, 10,000 10,000. Sai ga ma asibitin Mala Kachalla Hospital. Nan take na fara bi gado gado muna ba su ₦10,000 10,000, wasu kuma ₦15,000 kamar yadda kuke gani. Sai da muka gama da ɗakin complete, kowa mun bashi, sai muka fita muka tafi wani ɗakin, gashi nan kamar yadda kuke gani. Su ma muka zo muna bi. To wasu mukan tambaye su me yake damun su, sun siyi magani, su ce a'a da sauransu, sai muke babba su, gashi nan kamar yadda kuke gani. Bayan mun fito daga wannan ɗakin, sai muka zo muka shiga ɗakin masu cutar tamowa, ma'ana kenan masu cutar yunwa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, su ma muka zo muka dinga bi gado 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 muna ba su ₦5,000 5,000, wasu kuma ₦10,000, gashi nan kamar yadda kuke gani. Shi wannan ɓangare na masu cutar tamowa, an ce mu akwai wani NGO da ya ɗauki nauyin su, irin su magunguna da madara da sauransu. Saɓanin sauran ɗakunan da muke shiga, duka babu wanda yake siya musu magani ko kuma abinci. Wasu ma ba su da kuɗin siyan maganin, ballantana abincin. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Nan kuma da kuke gani shine asibitin Umar Shehu Hospital, gashi nan kamar yadda kuke gani. Su ma muka ringa bi ɗaki ɗaki, gashi nan muna ba su. To duk inda muka ji, daman tun kafin mu zo raba kuɗi mun zo mun yi bincike, mun tabbatar da cewa babu wata NGO ko gwamnati da take kula da waɗannan mutanen. Wasu daga cikin su ruwa, ambaliyar ruwa ne kawo su, wasu kuma daman can na gida ne suka zo. A cikin su har da wanda na samu ya faɗa kwalbati, kafarsa duk ta yi wani caɓa-caɓa, gashi shi kaɗai ne, ba shi da kowa, asibitin aka kawo shi. Nan kuma ɓangaren emergency ne, gashi nan kamar yadda kuke gani. Bayan mun gama da asibiti, sai ga mu a State Hospital Maiduguri. Shi ma muka dinga bi ɗaki ɗaki, gashi nan kamar yadda kuke gani muna ba su. Nan ɓangaren accident emergency ne kamar yadda kuke gani, shi ma muka shigo muna babba su. Wannan abin da muka yi duka ba da kuɗi na ne ba, da kuɗin al'umma da kuke bamu da shi muka yi wannan aikin. Sai muka ƙara shiga wani ɗakin, gashi nan kamar yadda kuke gani. A cikin wannan ɓangaren ne na haɗu da wata mata, gini ya faɗo mata da ita da ƴarta yayin da ake tashin su daga cikin makarantu da aka ce za a koma makaranta. Sannan ba a sama musu da wani gurin da za su zauna. Can kuma na hango wasu estate babu kowa a ciki, a rufe, yayin da mutane suke kwana akan titina. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Nan wata yarinya ce ita ma daga bene ta faɗo. Bayan mun gama, sai muka tafi asibitin Nursing Home Hospital. To a ciki bayan mun shiga wani ɗaki, wani baba wallahi ko magana baya iya, ce amma mu tsaya sai mun yi addu'a kafin mu tafi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, muka dinga bi shi ma ɗaki ɗaki muna bayarwa. Allah sarki mai lafiya ɗan gata, Allah ubangiji ya ba mu lafiya.